بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا ranar Juma'a 21 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 8 ga wata na 5 shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar masu littafi na fiqh sunna, kitabu zawaj, bayani akan arme. Darasinmu da ya gabata, zama mu na 87, mun yi bayani akan zawaj bi gairi zikirin mahar, a yi arme ba tare da ambaci sadaki ba. Sannan mun zo yi wujubu mahar maza masal bidukhuli aw bil maut qablahu, ko mun sama mai mahar misal kin kenan ko. Yau kuma za mu tashi akan zaman mu na 88 a wannan babe, shine zawaju sagirati bi aqalli min maharin. A iya armas da yarinya karama da sadaki ƙasa da sadakin yan uwanta, sadakin misali ya dangin su duka jika 100 ake misali, to ita a yi 60 ko ba zai ba. To malam sai ka maka maganganun malamai akan wannan kadiyar. Dama shi malam kowanne yana kawa, saboda din kaga an yi saɓani to babu nasi takameme. In akwai nasi babu ba saɓani, ijtihadi ne. Ta maka zahaba Shafi'i wa Dawud wa Ibn Hazm wa sahibani min al-ahnaf. Suwa kenan? Su ne Abu Yusuf da Muhammad. Duka wannan sun ta ila annahu la yajuzu lil abbi, bai halitta ba ga mahaifi an yuzawwija ibnatahu as-sagira, ya auras da diyar shi karama, bi aqalli min mahari mithliha, ƙasa da sadakin mai sa'anninta. Wala yalzamuha hukumu abiha fi zalik, hukuncin babanta da ya bai zama dole akan ta sai ta aminta da wannan. Mun fahimta? Sai ta menene? Wa tablugu ila mahar mithliha, ko dole ita ma akai ta me sadaki na sauran yan gidansu. Sai ta wala budda ko id anna al mahara haqqul laha, domin ai sadaki yake ba na uba ba ne, haƙƙinta ne. Ta ya za ka rage mata kayanta? Kuɗinta ne, ita za a ba. Kaga wanda musulunci ke so uwaye ba ku ta tadakhul a cikin me sadakin ɗiyamaci. Wala hukuma li abiha fi maliha, mahaifinta ba shi da hukunci a cikin dukiyarta. Wannan shine ra'ayin wa na farko ko ra'ayin Abu Hanifa da Dawud Zahiri da Ibn Hazm az-Zahiri da almajiran Abu Hanifa guda biyu suna kan wani ra'ayin. Amma shi wa Abu Hanifa, kullum muna ga muku haka haka addini ya gata. Kar ka ce kai dan kai malami ne a masala ijtihadiyya kai ba za a saba maka ba. Kaga dai Abu Yusuf da Muhammad abakan Abu Hanifa ne kuma almajiran shi ne, amma su ijtihadin su ya ba su kawai mahaifi ba shi da damar da zai rage sadakin yayi. Amma shi wa malamin nasu Abu Hanifa, wa qala Abu Hanifa iza zawwaja al-abu ibnatahu sagira, idan mahaifi ya armas da diyar shi karama, wa naqasa min mahariha, ya rage daga me sadakinta, jaza zalika alaiha, ta haka me ya halitta kanta. Wala yajuzu zalika amma li ghairi al-abi wal jadi, cewa ni ma na ba da wannan damar kawai uba da kaka kaɗai, ban da su ba da zai wani aiki da ɗa da akhun da waye da ami ba sai bana cewa wannan kaɗai mai irin wannan abin a gurin Abu Hanifa wane ne? Sai baba ko me ko kakan yarinya. Wannan shine matsala ta farko ko. Sai ta biyu, tashtirul mahar. Tashtir shine a ba da rabin sadaki, shine shaɗar, bi ma'ana nisful mahar. Yajibu ala zawji nisful mahari, Rabin sadaki yana wajaba akan miji yaushe? Idza tallaqa zawjatahu amma qabla dukhuli alaiha, idan ya saki matar shi kafin ya kwanta da ita, kuma ya kasance wa qad farada laha qadar sadaki, kuma ya yanka mata me? Mun gane misalin nan? Sai an samu shar'i nawa? Biyu. Ya zamanto kafin a tare aka yi sakin, bi ma'ana sakin ya zo kafin mijin ya kwanta da me matar. Na biyu kuma ya zamanto kayan ɗar ma'arman an yanka me. Kenan samu shar'i guda biyu. Kenan mutum ne aka zo a ɗar ma'armi, nawa za a ba da? Za a ba da jika 60, kaga an yanka sadaki. Kuma an ɗar ma'arman sai dai ba a kwanta ba sai ya saka ta mace, to a wannan halin tana da rabin sadaki, za a raba gida biyu a bata me? A bata rabi. Domin Allah ne faɗa a suratul Baqara ya ce: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Allah ta wa in tallaqtumuhunna, idan kuka saki matanku, min qabli an tamassuhunna, tun gabanin bu kwanta ba da su, kuma ya kasance wa qad faradtum lahunna farida, wawul haliya, alhali ya zamanto kun yanka musu ne sadaki. To ya za a yi? Fanisfu ma faradtum, to yin ta cinye rabin abin da kuka yanka musu, illa an ya'funa. Wannan ba wawul jama'a bace, wannan wawul asli ce. Wannan nunkin ba wawul i'rab bace, wannan nunin nisuwa ce. Domin afa da da'a, in ka aka ce maka me fasara le du'una, ka ce ai ya du'una fasara bi gare ta, ya ɗauki cewar maza diya suna addu'a, ya ɗauki cewar mata diya suna addu'a. Hum yad'una, hallu su ma ce hunna yad'una, hum ya'funa, hunna ya'funa. A nan babban bambanci a lafazin tsakanin maza da mata, amma wajen irabin akwai bambanci. Hum ya'funa, sai mu ce wannan wawul jama'a ce, wannan kuma nun ki nunin irab yana cikin af'alul khamsati allati turfa'u bi subutun nun wa tunsabu wa tukhfi bi hazifin nun. Amma in kace hunna ya'funa, a'a, wannan wawu kin wawul asli ce, nun kuma nunun kenan, ana nun kin ce fa'il. To shi da a nan Allah ce illa an ya afuna, sai suwa kenan? Su matan. Sai in matan sun cewa mazan, a mun yahe muku, riƙe kayanka, ni ka arme mu kwanta ba, kawai riƙe kuɗin ka bana su. Ko kuma ba aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda igiyar arman take hannun shi yayi wani miji, wasu ka ce ko kuma alwali. Mun gane? Kun gane ya fasara guda biyu? Wannan malamai saka musu iskali. In ka ce au ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, in ka ce wanda igiyar hannu armi take hannun shi, ka ce alwali ake nufi, to can ya afu ne sai ta kuma wul jama'a ce. Kenan ko mazan su yaye ko alwalinta yayi. In dai ka fasarta au ya afu wallazi bi yadihi uqdatun, in ka fasara shi da me? Da alwali, to can wawul jama'a ce. Amma in ka fasara nan au ya afu wallazi bi yadihi uqdat, kana nufin miji, to can kuma wawul niswa, wawul asali ce, kuma nunin niswa. Sai ta wa an ta'fu aqrabu littaqwa, maza ku yafe yayi kusa da tsoron Allah. Maimakon ita ta yahe matan, a kai ka gwada jarumta ka ce ka yahe yahi ne, kai ka ce na bar miki duka duka maka bata. Wala tansawul fadla bainakum, Allah ce kar ku tuna me, kar ku mance fadla take tsakaninku. Lokacin da kana santa, ai sai ke, ita ma ta ce ai sai kai, duk aka yi magana mai daɗi, dangin ka sai su gaida nasu, ita ma nata su gaida naka. Ka tuna wannan abun mana, ka tuna wannan hulɗar da aka yi. Ba dan arman ba ya ɓaci za ga kawai ita walakantacciya ce ko ta kai walakantacce ne. Ku tuna yayin da kuna soyayya, dangin ku kowa farin ciki yake. Sai Allah ta maka inna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai gaya da ku aikatawa. Sai masala ta uku. Wannan muka ce wannan masala mai ce shine mutum ya Ya saki mace ko ba kwanta ba, amma an yanka me? To yanzu wanda za mu yi, a'a, yanzu an yi arman ba kwanta ba, ya saka ta, amma ko ba a yanka ba. Shine wancan da wancan. Shi wancan an yanka sadaki, nan ko kawai arman aka yi ba a yanka ba me, kuma kawai gudun katari sai ya sake ta kayan a kwanta. Ana ta zai wayo baki da ko mike ta ce an ce a bani rabi, mu ce rabi me za baki, me aka yanka miki? Yau ya rabi rabin iska ne. Da an ce jika 100 sai ki san kina da 50, da an ce jika 60 sai ki san kina da 30. Duk yake ba yanka ba ma, yau rabin me za baki? Ba wanda ya san rabin ai. Nan kawai ke dai a dan baki abin huta haushi shine me al muta. Ta maka idza tallaqa ar-rajulu zawjatahu qabla ad-dukhuli, idan miji ya saki matar shi kafin a tare, walam yufrid laha sadaqan, bai yanka mata ba sadaki, shikenan wajaba alaihi al-mut'a, ya zama dole ya bata mut'a abinda zai mata wace ta'awidan laha amma fata. Nan ramuwa ce zaka mata, kambaci ne akan abin da ya kuce mata, ta rasa miji, a bata dan kuɗi ta kashe kwana kwana 2. Wa hadha naw'un min at-tasrih al-jamil wa at-tasrih al-ihsan. Wannan shine abin da Allah ke wasari wa au tasrihun bi ihsan kin da kenan shine tasrih, saki a bisa kyautatawa da mutunci. In za ku rabu da mace a yi karamci, wanda in dai da kanta ta san me, ta san ba rabuwa ba ta kai, ana tare har yanzu. Allah ta maka fa imsakun bi ma'rufin, ko ku riƙe matan a bisa kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko ayi rabuwa rabuwa ta me, ta mutunci. Wa qad ajma al ulama'u, malamai sun yi ijma'i ala anna allati lam yufrad laha, cewa duk matan da ba a yanka mata ba sadaki, wa lam yudkhal biha, ba a kwanta ba da ita, la shay'a laha ghayr muta, ba ta da komai na sadaki sai me, sai muta. Wal mut'atu, ita muta ba yanke ta ba, ta maka takhtalifu bi ikhtilafi tharwatir rajuli, ta sha bamban da dukiyar me shi mutumin. Walaysa laha haddun muayyan, ba a iyakanci ba. Tana yi wa wani ba ta mutu alma ta yi sadaki kawai, ta yi sadaki. Tana yi wa motar da aka ji a ɗauko ta tashi ce, da aka zo aka ce ɗauki motar ma an baki, kaga ta yi me ce maka ne sala hadu nan ana leƙan kuɗin wadatar shi me mijin. Allah ta la junaha alaikum, ba laifi a kanku, bi ma'ana babu sadaki a kanku, in ɗallaqatumun nisa'a, idan kun saki mata, malam tamassuhunna, matuƙar ba kwanta ba da su, kuma au tafridu lahunna farida, ko ba ku yanka musu ba sadaki, me za a yi? Wa matti'uhunna, ku ba su muta. Allah nawa za a ba su? Ta a ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri, mawadaci ya ba da gwargwadon wadatar shi, shi ma mai ƙaramin ƙarfi ya ba da gwargwadon wadatar shi. Ta mata'an, ku ba su muta'a bil ma'ruf, daidai da aka sani. Mun fahimta, bakin gwargwado, bakin abin da bai wuce iyaka. Wannan haƙƙan ne amma al musinin, wannan haƙƙi na kan masu kyautatawa. Mun fahimta? Ma ji suqutul mahar kin ko? Sai suqutul mahar, yaushe ne sadaki zai faɗi, zai sauka da kan mace, a ce miji biya ba da sadaki, yaushe ne? Jayai wa yasqutul mahar kulluhu an zawj, duka sadaki yana sauka kan miji. Fala yajibu alaihi shay'un lizawja fi kulli firqa. Mun fahimta? Yace babu komai akan shi na sadaki a dukkan rabuwar da aka yi, kanat qabla dukhuli. Mun fahimta? In ta kasance kayan me, kayan aikwa a tari ne, amma ya zamanto matsalar min qibalil mar'a, min qibalil kenan yanzu matsalar daga wajen wa? Matat. Ɗazu da muka bayani, kai ne an zo suka bata maka rai kawai don walakanci, kawai dai ka zo ka ce ka saka ta. To shi ne muka sai a bata me? In an yanka sadaki tana da rabi, in ba a yanka ba a bata me? Mota. A amma yanzu ita ce ta ce da a nan ne za ka sauke ni a wannan gidan, a gaskiya ba na arma. Ya ce ba ki yi, shi ke na saka ki.
Yanzu wa janyo sakin? Ita. To anan babu nauyi komai akan ka, komai babu. Ko baka bata muta, yau da me zaka bata muta? Ai ba ta sa a huce mata haushi ne. Wanda ta gaya maka magana ita ce bata zo ba a yi mai a zaman, to babu komai akan ka. Shi mun gane magana shi ta fala yajibu alai shay'un lizawjati fi kulli firqa kanat min qibali ma min qabla dukhul, amma min qibali, kaga akwai qabla, akwai qibal, nan sai kun shakal. Kanat qabla dukhuli amma min qibalil mar'ati. Mun fahimta cewa kamar me? Ka an irtaddat anil islam. An zo za zo gidan kawai sai ta yi ridda, ta gaya musulunci magana, ka ce kai bi kya zauna ba. Ko kuma au fasakhatil aqd, ko kuma ta nema a tada me arman, ba dan kuma bali isarihi, kawai dan ta ga me ba shi da wadata, aw aibihi, ko yana da wani aibi, aw fasakhihi huwa, aw fasakhahu huwa bisababin aibiha, ko kuma shine ce a tara sabi tana da aibi, an mishi tadlis, ashe tana da aibi sai aka zo a gani, aw bisabi khiyar bulugh, ko kuma sabi na zaɓi na mai na balaga, sai in ta balaga. To duka wannan anan ba shi da ne, ba shi da komi akan shi da zai bata wannan. Kai ta wala yajibu laha muta alma babu mai ba ta ba, li'annaha atlafat al'iwad qabla taslimihi, domin ta ɓadda kambacin kafin ya shiga hannunta, gaugawa ta yi. Fasaqata albadal kullu, da haka badal kin ma ya rushe. Kamar me malam sai muka kiyasi kalba'i yatlifu mabiya qabla taslimihi, kaga kamar mai saidawa ne sai ya hallaka abin kayan ya baka. Ka sayi abu a gurin mutum, bai baka ba abin, sai ya hallaka hannun shi. Asara wani ce? Asara shi ce. Wa yasqutu al-malu kazalik, to haka yace sadaki ma ya sabka. Idza abara'atu qabla dukhuli biya, idan ta me ta yi bara ta kuɓutar da kanta kayan me a kwanta da ita, aw wahabatu lahu, ko kuma ta bashi kyautar abu, fa innahu fi hadhihi al-hal yasqutu bi isqatiha lahu, tunda ta yadda shi, to shi ma sadakin ya sauka da kanshi. Wa huwa haqqun khalis la, domin haƙƙinta ne tace ta yi me ta bari. Ko sai mu kwana kan ziyarta ala sadaqi ba'da al-aqdi. Nan bayan an arma ne kuma ce zai ƙara sadaki.